Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Biyo bayan kwashe kwanaki da dama da suka yi a layin tantancewa ba tare da an yi nasarar tantance su ba, wasu daga cikin waɗanda suka samu N-Power ɓangaren Kaduna ta Kudu sun koka game da matsalolin da suke samu a layin tantance su. Mun yi nasarar garzayawa inda ake wannan aiki na tantance N-Power a ɓangaren Kaduna ta Kudu, ga kuma yadda muka zanta da wasu daga cikinsu.
Sunana Sa'adatu. Mun zo tantancewa ne na N-Power da ake yi. Ba a tantance mu ba. Mun kai kusan sati 2 muna zuwa, amma har yanzu abun ba yi mana ba.
Sati 2 nan kullum sai kin zo?
A'a, ba kullum muke zuwa ba. In muka zo muka rubuta sunan mu, za mu tafi, sai a ce mu dawo bayan kwana 2. In mun dawo bayan kwana 2 kuma, sai a ce ai an yi cancelling wannan list, fresh list kuma za a fara yi. Ka zo a banza kenan.
To me ke faruwa nan?
Ita kadai ce take aikin.
Ita wa?
Ita matan da take tantancewa. An yi ƙoƙarin ma wasu masu zo su taya ta, ta ki, ta ce a'a, ita kadai kawai za ta yi aikin. Aikin ya mata yawa ne. Ta duba credentials ɗin mutane, sannan ta print ita kadai. Mu koken mu da muke yi shine, tunda an ce gobe za a rufe Kaduna South, sai a consider din Kaduna South, ko a ƙara mata additional days ne a buɗe mata portal ɗin ta yi.
Sunana Hauwa Muhammad. Mun zo verification ne na N-Power.
To kin yi?
Ban yi ba.
Me ya faru?
Gaskiya muna zuwa nan kusan kwana 10 da suka wuce, kullum sai mun taso daga bakin ruwa mun zo nan, amma it was all in vain. Gaskiya matsalar tun farko ba enough manpower. Ba system guda ɗaya take amfani da ita kuma take amfani da shi, kuma ita kaɗai ce take yin aikin. Aikin baya tafiya saboda she's the only one doing the work, kuma is not fast. Mun yi mata magana akan cewa a ƙaro manpower, she rejected it. Ka gane? Saboda haka mu muna kira da gwamnati ta san me ke da akwai game da wannan abin. Ta ba da deadline akan cewa gobe ne za a gama verification ɗin nan. About 2000 plus ke Kaduna South da za a yi musu verification. I don't think ta yi kwatan wa'annan. Mun fara yau kusan kwana 10 muna zuwa. Kusan kwana 10 ana zuwa wurin nan. We even decided mu yi organizing kanmu mu je NASIMS office ɗinsu a nan unguwar Rimi mu musu complain. To kuma hakan bai yiwu ba. Shine muke kira da gwamnati ta yi passing information ɗin nan akan abin da ke faruwa. Ina ma tunanin in akwai wakilanta na N-Power da suke nan garin, a turo su su zo su ga abin da ke faruwa a nan wurin. Gaskiya, if not, we will miss the opportunity. Gwamnati ta bi abin nan don ta empowering mutane, kuma yanzu mutane sun zo suna suffering, har wasu sun kusa faɗowa daga kan steps ɗin nan. Ga issue of COVID-19, wuri ya cunkusu, kuma kaga dole ne ya zama an bi dokar shi wannan COVID-19 din, ko ba haka ba, an yi shi a tsari.
Sunana Kasim Lawan. Gaskiya kayan ga Allah, gaskiya we are not happy saboda abin da ke faruwa nan wajen. Number one, ba tsari sam sam. Number two kuma, just like the other colleague ta faɗa ɗazu, akwai less manpower saboda aikin yan matan yawanci kaɗai ce guda ɗaya, kuma ga mutane sun fi sama da 2,000 a nan wajen. Kuma mutane, people have been here since last week, wasu tun 10 days ago ba su har yanzu ba. Gaskiya abin ba tsari, gaskiya saboda Allah. Gaskiya ni gwamnati, number one ne, in za su iya, saboda an ce gobe abin zai close 24, za su yi extending mana da su number two nan wajen a ƙaro mana mutane zuwa taimaki matan nan.
To amma gobe za a rufe, kuma ko da an karo mutane, kana ganin za a iya ma yawan wannan mutane verification?
To za a iya ma inda za a karo mutane, people can endure and stay. But people have been, wasu ma sun kwana nan fa, wasu suna kwana tun shekarun jiya, suna kwana nan wani wallahi. So people can endure, they can stay. Za a karo mana mutane so that fasting da aiki.
Sunana Malam Bakar. Kuma wannan verification din ba sa yin shi tsakani da Allah. Gashi akwai less manpower, mace guda ɗaya take yin wannan abun, kuma wai gobe za a rufe. Mutane akwai masu kwana a nan gurin, a nan da ka gani ana kwana, da masu ciki da masu goyo har da masu rashin lafiya. Wata mamanta yau ita ta rakota da kanula a hannunta. Kuma su official masu yin abin da jece masu kula da abin kuɗi suke ansa. Akwai wanda mun zo nan da su je yau ba su dawo ba.
Kai ka gani da idonka?
Na gani da ido na, ni ganau ne. Kiran da muke yi, a ƙaro manpower gurin nan.
Kuma ƙara mana extend ƙara lokaci.
Sannan bayan na ƙara lokaci. Sannan bayan nan a tabbatar ana yin abu akan due process. Saboda graduate ne a nan gurin, amma ba zai yiwu a ce wai wanda ba su san wahalan da mu muka yi shekara 4 a makaranta ba su zo suna ma mutane bulala. Wani ya hau sama can ɗazun sai da ya faɗo, kaga gurin can ya so ya yaga shi, sai da ya yaga mai riga nan inda ya soke shi fa.
Daga bisani ne muka yi ƙoƙarin jin ta bakin masu aikin tantance wannan, amma ina, hakan bata samu ba. To da fatan da waɗanda ke da haƙƙin tantance waɗannan bayan Allah kuma gyara matsalan. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.